Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 99. Dan na san tun da ya ce ba zai cin ba, ba cin zai yi ba fa ko me za a yi. Sakin batun abinci ne na kama mai muhimmanci. A ɗarare na ce, "Na maka laifi fa, amma don Allah ka yi haƙuri ka yafe min tun kan na faɗa." Shiru kamar ba zai ce komai ba, sai zuwa can ya ɗan buɗe idanuwansa da suka sirka yanayi. Sai kuma ya sauke ajiyar zuciya da miƙa hannu ya ɗauka laptop ɗinsa da ya ajiye saman center table. Filo ya ɗauka ya ɗaura ta a saman cikinsa, duk yana daga kwancen. Sai da ya fara ƙoƙarin kunna ta ya ce, "Ai na sa za ki ɗauka ki sake dubawa, shi ya sa na ajiye miki inda za ki gani." Da mamaki na ce, "Ka san a kan me kuwa nake magana? Flash ɗin ranar fa." Murmushi kawai ya saki da ɗan jinjina min kansa ba tare da ya ce komai ba. Gaba ɗaya sai ma na gagara cewa komai don mamakinsa. Har ga Allah mutumin nan ya fara bani tsoro, sai kuma can da na yi tunanin kyamara ya saka a ɗakin nashi, ya sa na ɗan ji natsuwa. Abin da ya kunna a laptop ɗin ne ya ɗauka hankalina. Sai na natsu ina kallo. Gaba ɗaya abin da ya faru jiya ne lokacin da suke shigowa gidan da Ummi. Kasa daurewa ne sai da na yi dariya tare da jan hancinsa ina faɗin, "Oh my lion, ashe kai ma bakinka ya iya magana haka. Allah ya shirya Yaya Fahad wallahi, har da wani faɗin a dafa su a tukunya a baku ku ci, ku kora da ruwan kamfanin Mash." Murmushi kawai ya bai ce komai ba, ni ma sai na ci gaba da faɗin, "Amma ya Awwab, ka kalli yanayin Baba kuwa da Hajiya ƙarama? Sannan bidiyo ɗin waccan ranar ka kalle sa?" Kansa ya jinjina min, sai kuma a hankali ya furta, "Me kika fahimta ke?" Ɗan jim ne alamar tunani, dan ba zan iya katoɓarar fitowa fili na sanar masa ainihin abin da ke a raina ba gaskiya. Kakansa ne ba, tab ɗin ba ruwana. "Ki yi magana," ya faɗa yana matsa hannuna. Murmushi na ɗan masa da faɗin, "Ina ga mu bi a hankali kawai, wata rana za ka fahimta. Don za ta iya yiwuwa abin da ni nake tunani daban wanda yake gaskiya daban. Amma don Allah ka amsa min abin nan ɗaya kuma yana ci min zuciya. Shin mutumin nan da na ga ka zare wuƙa a jikinsa lokacin bikin buɗe kamfanin ka, kai ne ka kashe shi ko me ya faru?" Ɗan murmushi ya saki a karo na farko, tare da kai hannuna da ke cikin nasa kan mitsitsin bakinsa ya sumbata. Yau kuma aikin jaridar ne ya tashi? Cike da shagwaɓa na ce, "Oh Allah, daga tambaya." "Ni ba ai ban ce ba zan amsa ba," ya faɗa yana ɗago ido ya kalla. Sai kuma ya gyara kwanciya da maida su ya lumshe. Numfashi ya ɗan furzar da fara magana a hankali. "Mama ta baki tarihin gidan nan, don haka zan faɗa miki daga dalilin buɗe kamfani." Kaina na jinjina masa cike da zumuɗi. Ci gaba ya da faɗin.
A tsakanin Ummi ta samu lafiya aka ƙirƙiri samar da kamfanin Kano. Kusan ma ita ce ta zo da shawarar hakan don mace ce mai matuƙar experience a kan business. Sai dai ko da na je ma Baba da batun sam bai ba da goyon baya ba shi. Sai ma illolin yin hakan da ya nuna min game da 'yan Arewa. Abin ya tsaya min a rai. Na sake samun Ummi da batun amma sai ta balbale ni da faɗa tare da cewar umarni ai ita ta bani ba shawara ba. Don haka na bi umarnin aka fara samar da kamfani. Ban sani ba ko hakan ne ya ɓata wa Baba rai, sai ya fita daga batun gaba ɗaya. Ana gab da gamawa jikin Ummi ya ɗan fara motsawa. Hankalinmu ya tashi matuƙa, muka shiga neman mai maganin nan na Togo, amma babu shi babu alamarsa. Tun muna ɗaukar komai zai daidaita har abu ya ɓaci sosai. Abubuwa suka ƙara rikicewa, haka dai cikin dauriya na ƙarasa gina wannan gidan da muke tare. Sannan na shirya batun buɗe kamfanin Kano. Tun bayan sakowa daga batun auren Fa da Hajiya ƙarama, yadda take nuna damuwarta a kan Ummi da ni ya sa nake ɗan sakewa da ita. Har ita ma na koma kiranta da Ummi. Ko ba na gida takan kira ni ko na kira ta a raina. Ina jin bayan Mama kamar ita ma uwa ce.
Don hatta cin abinci takan nuna damuwarta da na ci ko ban ci ba a duk sanda ta kira ni. Haka ma idan ina gida ko asibiti ta dawo a gajiye takan tsaya ta samar min abin da zan ci. Hakan ya sa na ƙara ba ta muhimmanci fiye ma da fa da nake matuƙar jin zafi. Sai dai me, a gaɓar bikin buɗe kamfani duk sai suka ƙi shirin halarta har Baba. Don barin ma ƙasar ya yi shi. Raina ya sosu, na yi fushi na fita batunsu, daga ni sai su Hayatu da yarana muka tafi. Kwatsam an fara gudanar da taro lokacin da kike barin wajen aka yi kiran Hayatu a waya. Ta gefen ido nake kallon yadda yake amsa wayar yana zufa. Kafin ya sauke a daburce ya matso inda nake, sai dai yana ta ƙoƙarin ganin ya saita kansa, don kar a fahimta. A kunne ya gwargwaɗa min kiran da Jaga ya masa da abin da ya faɗa masa, don haka na yi excusing kaina na shiga ciki. Hayatu ya biyo ni. Da taimakon wayar Hayatu muka gano ɗakin da Jaga yake. Da farko na ɗauka set-up ne aka yi, sai da Jaga ya shiga sanar mana wanda ya soke sa da aikin da ya kawo sa jikina, da abin da aka aiko sa yi a yau, amma ya canza shawara shi ne aka kawo sa nan ɗakin don a kashe shi, a kuma maida abin kaina. Don haka ci gaba da rayuwarsa na da muhimmanci gare mu, don yana da muhimman abubuwan da zai faɗa mana, da za su amfane mu. Wannan dalili ne ya sa na yi ƙoƙarin cetonsa, duk da Hayatu na nuna min na bar sa ƙarya yake yi. Amma ban saurare sa ba, ina ƙoƙarin zare wuƙar da aka saka masa ke kuma kika iso ba tare da mun sani ba. Ashe har muka fita da shi kina biye da mu. Duk da dai a lokacin da nake fitowa a ɗakin ƙamshin turarenki ya sa na so na farga da ke. Amma hankalina ba a wajen yake ba, don haka na fice kawai. An sha matuƙar wahala kafin samun rayuwar yaron, sai dai da yake Allah ya ƙaddara akwai sauran kwanansa gaba ya sa ya warke kamar komai bai faru ba. Ambatar sunan Grandpa ɗina a wannan ranar da shi Muktar Jaga ya yi da ita Lawisa ya sa na tabbatar da gaskiyarsa. Dalilin zuwansa Kano a bazata har hirar da ya yi da ke. Tun daga lokacin na yi doubling question mark ɗin da na saka ma kowa a kansu, nasa ya zama biyu, na kuma janye ma Lawisa sosai. Wannan bidiyo kuma ya tabbatar min da ainihin fuskar ita Lawisar dai ce ba wata ba. A hankali hawayen da nake ta riƙewa suka silalo min. Muryata na rawa na ce, "Hajiya ƙarama?" Kansa ya jinjina min alamar i kawai. Wasu hawayen ne suka sake ɓulɓulo min. Cikin sake ƙanƙame sa na ce, "Yaya Awwab ka yi haƙuri, amma wallahi zuciyata na bani su ne suka kashe Abi da babana." Da wani irin mugun sauri ya ɗago idanuwansa da launinsa ya canza gaba ɗaya ya kalle ni. Kaina na jinjina masa ni ma cikin tabbatarwa na ce, "Tabbas Yaya akwai ƙamshin gaskiya a maganata. Don na bibiyi bidiyo ɗin nan da ƙyar tare da tankaɗe sa da rairaye sa. Kuma alamu sun nuna Ummi ta san wani abu shi ya sa ya durƙusar da rayuwarta zuwa wannan yanayin." Ai sosai ya tashi zaune gashin jikinsa na wani mimmiƙewa. Muryarsa har rawa take wajen faɗin, "Samra me ya sa kika yi wannan tunanin?" Yaya hujjoji da yawa, don ka san jami'in tsaro da lauyoyi da likitoci da 'yan jarida. Al'amarinsu na kamanceceniya da juna. Saboda komai nasu yana tafiya ne a bigiren bincike. Shi ya sa za ka ga a mafi yawan lokuta in dai masu wannan ayyukan sun san abin da suke, ba su da wahalar fuskantar kes irin wannan da saurin kama bakin zarensa. Hannu ya kai saman ya yi wani kalar shafo sa tamkar mai sharce ruwa ya yarfar. Ba wai yau ya fara irin wannan tunanin ba shi ma. Sai dai a kaf bincikensa bai taɓa samun wanda ya ƙarfafa wannan hasashen nashi kamar ita ba a yau. Don yadda ta fassara abin da confidence abin a duba ne. Yunƙurawa ya yi zai tashi, ta riƙo sa da sauri. "Yaya ina za ka je?" "Ina son na ga Ummi," ya faɗa da alamar ran 'yan maza ya ɓaci. Kaina na girgiza masa da sake damƙe hannun nasa na ce, No Yaya Awwab, ba yanzu ba. Ummi da ba ta buƙatar kowanne irin matsi daga gare mu a kan son sanin gaskiyar al'amarin. Kamar yadda Dakta ya faɗa, al'amarinta daki-daki yake buƙata. Dole mu ci gaba da haƙurin bin ta mataki-mataki don akwai abin da ita ma take shiryawa. Kar kuma ka manta, ya sanar mana ba komai ya dawo kanta yadda ya kamata ba a yanzu. Sannan tana ma naka takun tankaɗa da rairaya ne, shi ya sa ta ƙi fitowa fili ta gaya maka ko da abin da ya rage a zuciyarta ne. Don haka me zai hana mu yi wani abu domin gabato da komai a gaggauce? Idanu kawai ya zuba min ba tare da ya amsa ba. Ban damu ba na ci gaba da faɗin, "Ban san tsare-tsarenka ba, amma a nawa tunanin ya kamata ka yi wani abu, sabida dalilai biyu. Na farko matsayin Baba Prof mahaifinka ba fa abu ne ƙarami ba fiddo da ainihinsa ta ɓangarenka kai tsaye ko ɓangaren Ummi. Hakan zai kawo rabuwar kan family ɗin nan. Don ko ba komai sunan mahaifi yake amsawa a gare su. A kai kanka ma, bar ganin ba komai ba ne, wallahi sai ka jigata matuƙar jigata don jini ya wuce wasa. Sannan babu amfanin duniya ta raja'a a kan rikicinka da family ɗinka. Hanya za ka ba ma abokan gaba na bayan fage su ci tuwo a kanka ta kowanne fanni. Ka san dai masu iya magana sun ce, dauɗar gora ciki ka sha ta. Don haka kamar yadda ka fara yaƙin ta hanyar sunƙuru, to fa mafitar ɗaya ce a ƙarsashe shi ta hanyar turnuƙu faɗan Iblisai. Yaro bai gani ba balle ya raba. Ma'ana mu zuba kamar yadda suka ɗauki shekaru su ma suna zubawa. A maimakon baƙin fentin ya shafe ka, ruwan sama ne zai wanke ka tas. Ya kuma wanke Ummi su da bakinsu su faɗi ainihin abin da suka shuka. Idan ma tona ma kan nasu asiri suka yi wa duniya su ne suka zaɓi hakan. Ya ka ga wasan zai kasance?" Na ƙara maganar da kashe masa ido ɗaya. A mamakina sai na ga kawai ya saki murmushi da cije lips ɗinsa. Hannunsa ya dunƙule tare da miƙo min, ni ma kawai sai na yi yadda ya yi ɗin. Muka buga. Da sauri na janye nawa ina yarfarwa da faɗin, "Shh azaba, wannan hannu kamar rodi." Ƙaramin murmushi ya yi da ɗan dalla min lips kaɗan da yatsarsa. Sai kuma kawai ya jawo ni jikinsa ya rungume tsam. Ajiyar zuciya muka dinga saukewa a tare. Na ɗan motsa zan yi magana a hankali ya ce, "Shh, ba na son surutu." Sai kuma ya ɗauke ni cak ya yi bedroom da ni. Ƙarfe 10 na dare Baba Prof da Hajiya Ƙarama suka kama hanyar station. Don dama tana asibiti tun bayan sallar magariba. Ta can ma Baba Prof ɗin ya ɗauke ta kasancewar da kansa ya yi driving abin da ya jima bai yi ba. Amsar tuƙin Hajiya Ƙarama ta yi kasancewar al'amarin hanya ce daga babban jami'in da ya fi Uncle Abdullahi faɗa a ji. Ya sa tun a gate aka tarbe su. Baba Prof ya yanke ma zuciyarsa sai ya fara jin ta bakin Kwamando da tabbatar da gaskiyar Hajiya Ƙarama sannan ya fitar da shi. Don ba fitar da shi ɗin ne mai wahala ba, amma maganganun Hajiya Ƙarama suka canza wannan tunanin nasa. Yana son tabbatarwa, idan gaskiya ta faɗa shi da kansa zai saka a ɓatar da Kwamando tun a daren yau, idan kuma ƙarya take zai saka a fidda shi ba tare da saninta ba. Daga ƙarshe hukuncin da ya yi niyyar yi ma Kwamando zai sa Kwamando ɗin ya maida shi a kanta. Kamar yadda yake nasa tsarin a zuciya ita ma yanayin nata ne. Don ta yi waya da Dr. Kunal yanzu haka zuwa gobe abinta da ta biya maƙudan kuɗi ita da Baba Prof ɗin domin Mash zai iso a daren yau. Za kuma ta yi aiki da shi a kan Mash kamar yadda suka tsara tun farko. Da shi Baba Prof ɗin da Ma'az. Ummi kuwa nata tanadin na musamman ne. Shi ko Kwamando ta riga ta gama ba da kwangilarsa. Jenifa ma Baba Prof zai ƙarasa mata ita, shi ya sa ta aza shi a keken ɓera.
Tunaninta ya katse lokacin da aka shigo da Kwamando da Jenifa hannayensu duk da handcuffs. Ga raunuka a jikinsu da ke tabbatar da dukansu aka yi babu jimawar nan. Don bayan la'asar Uncle Abdullahi ya ba da umarnin fara tuhumar su, amma su duka sun ƙi cewa komai saboda damar da duk suka ƙudiri aniyar ba ma iyayen gidan nasu. Na yau kawai. Idan ba su zo ba zuwa gobe za su fara buɗe aiki. Shi ya sa suka jure da dukan ba wai don ba sa jin zafi ba ne ba ko ciwo. Cikin tsawa jami'in da ya kawo su ya nuna musu ƙasa matsayin wajen zama. Sannan ya koma daga ƙofar ɗaki ya tsaya don ya san ba su da wata hanyar guduwa ta ko'ina. Ofis ɗin zagaye yake da jami'an tsaro irinsa. Daga Hajiya Ƙarama har Baba Prof, kallon Kwamando da Madam Jenifa suke yi kamar yadda su ma suke kallon su. Kallo irin na ƙurilla. Kusan mintuna 2 kafin Baba Prof ya janye nasa idon cikin gyara zama da kafa Kwamando da ido ya ce, "Kwamando, ya aka yi aka faɗi a ragaya?" Murmushi Kwamando ya yi da jinjina kansa. Sai da ya kalli gefen Hajiya Ƙarama ya furta, "A baɗinance ta lalace, a zahirance kuma ɗaurin goro ne. Akasin lissafi kenan fa." Baba Prof ya faɗa cike da waro idanu. Na dukkan lissafi ne ma aka samu a wannan gaɓar oga, don shi macijin cikin ciyawa idan har ya yi kala da ciyawar sai ya yi illa ba tare da ma'abocin taka ƙafa ya farga ba. Rafi da kogi za su iya haɗa tafiyar wucewar ruwan cikinsu a hanya ɗaya. Amma shi kududdufi da gulbi ko da suna maƙwabtaka aka yi rami a tsakaninsu ba lallai ruwan ɗaya ya ɓulla a cikin ɗaya ba. Don raminsu ba ya kogo kamar na rijiya. Cikin ɓacin rai Hajiya Ƙarama ta tare numfashin Baba Prof da ke ƙoƙarin yin magana. "Amma kun san magana cikin duhu haramun ne a wannan tafiyar tamu. A nan duk ɗaya muke, don ita ma Jenifa abokiyar cin mushe ce. Ban ga dalilin ɗaura zance ba bayan muna neman hanyar gudu tare mu tsira tare ne a wannan gaɓar. Idan kuma har kuka ce wasan na nuna zalama ne to kar fa ku manta ku duk biyun nan linzamin dokin Lawisa ne. Musamman ma kai ɗin nan," ta ƙare maganar da nuna Kwamando. Wani shegen murmushi Kwamando ɗin ya saki, cikin ɗage gira ya furta, "Lawisa ke ƙaramar giwa ce, ragon layya kawai ya yi dogon miƙi zai iya yadda ki a dokar jeji. Ashe ba ki shirya wasan ba da kyau, amma kika yi tunanin tararsa. Shi zuciyarki ba ta ba ki tabbacin ko giwa ta faɗi ta fi ƙarfin wawason 'ya'yan damisa ba? Shi kenan, tunda kin ce mu je a buɗe mu je ɗin, kin san dai ni bishiyar dabino ce wallahi, ba ni 'ya'yan banza. Don ko a ɗanyena nake, rububin ci na ake yi. Kamar yadda ka san na fi ƙarfin damisar takarda, sannan ni uwar
Bariki ce ba yarinya ba. Duk wanda ya san ni a cikinta ya gan ni, ba rainona aka yi ba. Me yasa ka shirya cin amana ta? Saboda ke ma naki shirin kenan. Amma ka san ko mene akwai dalilinsa? Kamar yadda kika san ni ma bana komai sai da dalili. Me yasa na ɗauke ki hadari za ki maida ni hazo? Oho! Da kyau. Baba Prof ya faɗa yana wani kwashewa da dariya da tafa hannaye. Gaba ɗayansu juyawa suka yi suka kalle sa. Duk kuma sai suka sha jinin jikinsu. Cikin daina tafin da yi musu nuni da hannu ya ce, "Ku ci gaba mana, mai yasa za ku bari kuma?" No oga relax, kada ka ruɗar da kanka, ka dai san makircin wannan wawuyar. Cewar Kwamando da sauri. Da saurin ita ma Hajiya Ƙarama ta caɓe da faɗin, sai dai wawaye. Kai ni fa a wannan gaɓar ban ƙi a mutu ba har liman wallahi, don na gaji da tafiya da maciya amana waɗanda kansu kawai suka sani. Na kuma gaji da barin jakai ina dukan tanki. Oh really? To ai Lawisa ke ce babbar mai cin amana a cikinmu, don ke ce kika nuna ma kowa tashi ta fishe shi.
Oga shi ne ya jawo ki a wannan tafiyar, ya kuma maida ki abin da kike a yau, amma har kike tunanin watsar da shi? Ha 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 ha. Commando, commando, commando.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.